Ga kanan labaran duniyar. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci Najeriya ta dakatar da shirin kamfanin haƙar ɗanyen mai na Shell na sayar da kadarorinsa har sai ya biya diya ga al'ummomin da ya gurɓata wa muhalli. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ja kunnen ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan kan tashin hankalin da suka jefa fararen hular ƙasar. Isra'ila ta sha alwashin mayar da martani kan Iran bayan harin da ta kai mata a makon da ya gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International da sauran ƙungiyoyi na fafutuka sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta dakatar da shirin kamfanin haƙar ɗanyen mai na Shell daga sayar da kadarorinsa har sai ya biya diya ga al'ummomin yankunan da ayyukansa suka gurɓata wa muhalli. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Al'ummomin yankunan da suka dogara da noma da kamun kifi a yankin Niger Delta, wato cibiyar samar da ɗanyen mai a Najeriya, sun shafa shekaru suna kai ruwa rana a gaban shari'a kan barnar da malalar mai ke haifar musu. Kamfanin na Shell dai ya amince ya sayar da kadarorinsa da ke gabar tekun ƙasar ga wani kamfani mai zaman kansa a Najeriya kan kuɗi dala biliyan 2 da miliyan 400 yayin da ya koma harkokin kasuwancin sakacokan a tsakiyar teku. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da Amnesty International da sauran ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam kama daga Najeriya da na ƙasa da ƙasa suka fitar, sun yi kira ga hukumar da ke kula da harkokin mai ta ƙasar da ta yi watsi da batun gwanjan kadarorin Shell ga kamfanin Renaissance African Energy. Wasikar ta ci gaba da cewa bai kamata a bada izinin sayar da kadarorin Shell ba sai dai idan an tuntuɓi al'ummomin yankin da abin ya shafa, waɗanda ke fama da gurɓacewar muhalli, musamman game da yadda za a samar da kuɗaɗen da za a kashe wajen tsabtace muhallan nasu.
A nan kuma gwamnatocin ƙasashen Najeriya da Mali da Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso sun haɗa gwiwa wajen zuba jarin euro miliyan 100 cikin shirin tallafawa ƙananan manoma a yankin Sahel. Shirin zai kuma mayar da hankali wajen daƙile matsalar gusowar hamada da kawo ƙarshen lalacewar ƙasar noma saboda dalilai na ayyukan ɗan adam da kuma tasirin matsalar sauyin yanayi. Yunkurin ƙasashen na zuwa ne bayan wani rahoto da hukumar samar da abinci da bunƙasa ayyukan noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ta wallafa a shekarar 2023, wanda ya hasashen cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 26 ne za su fuskanci ƙarancin abinci ko kuma yunwa tsakanin watan Yuni zuwa Agustan shekarar 2024 da muke ciki. Gwamnatin Najeriya na shirin kafa wasu manyan cibiyoyi na daƙile cutar kansa guda-guda a dukkanin shiyoyin ƙasar guda shida. Daraktan cibiyar bincike da samar da maganin cutar dajin ta Najeriya, Farfesa Usman Malami Aliyu ne ya bayyana haka Abuja yayin wani taro da ya yi a ƙarshen mako da ya gabata da manema labarai waɗanda ke mayar da hankali kan lamuran da suka shafi kiwon lafiya. Yakin neman zaɓe ya kan kama a Togo, waɗanda wato wanda ɓangaren gwamnati da na 'yan adawa za su shafe makonni 2 suna gudanarwa kafin zaɓen 'yan majalisa da kuma na shugabannin yankunan ƙasar. Usman Tinau ya haɗa mana rahoto.
Duk da cewa zaɓukan yankin da za a gudanar ne karo na farko a tarihin ƙasar, amma zaɓen 'yan majalisa ne ya fi jan hankali tunda shi ne zai kasance hanyar samar da shugaban ƙasa na gaba. Wannan da yana zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da sabon kundin tsarin mulki da suka yi wa kwaskwarima a ranar 25 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Wannan da yana zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da sabon kundin tsarin mulki da suka yi wa kwaskwarima a ranar 15 ga watan Maris da ya gabata. Bayan kada ƙuri'ar da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka yi kan sabon kundin tsarin mulki wanda ya sauya tsarin zaɓen shugaban ƙasa daga wanda al'umma ke zaɓe zuwa wanda 'yan majalisa ke yi. Shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé ya jinkirta amincewa da dokar tare da neman a yi mata bita ta biyu. 'Yan adawar ƙasar dai sun sha alwashin yin zanga-zangar nuna rashin amincewa da shirin sauya fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar, amma sai dai gwamnati ta hana su gudanar da zanga-zangar. Mutane da dama dai na fargabar sauye-sauyen da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na iya zama wata hanya da shugaba Faure Gnassingbé zai tsawaita zamansa akan kujerar jagorancin ƙasar.
To shugaban gwamnatin sojin Chadi ta riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa wanda yake fatan zama sharar fagen bashi damar yin tazarci amma a matsayin shugaba na farar hula yayin zaɓen da ke tafi a wata mai kamawa. A halin yanzu Chadi ce ƙasa ta farko cikin waɗanda sojoji suka kwaci mulki a yankin Sahel wadda ta shirya gudanar zaɓe na mayar da mulki ga farar hula duk da irin matsin lambar da manyan ƙasashe ke wa sojojin.
Yayin da aka cika shekara guda da barkewar yaƙin basasa a Sudan tsakanin sojoji da dakarun tsaro na RSF da suka yi tawaye, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ja kunnen ɓangarorin biyu da ke rikicin akan halin da suka jefa fararen hular ƙasar. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Forgetting about the people of Sudan.
Duniya ta manta da mutanen Sudan. Yau an kai wani bigire mai sosa zuciya. Shekara guda bayan barkewar yaƙi tsakanin sojojin Sudan da rundunar tsaro ta RSF. Wannan ba yaƙi ba ne tsakanin ɓangarori biyu. Yaƙi ne akan dubban 'yan ƙasar Sudan da aka kashe da kuma wasu dubbai da aka jikkata. Yaƙi ne akan mutane miliyan 18 da ke fuskantar tsananin yunwa yanzu haka da kuma mutanen da ke fuskantar barazanar annoba a makonni masu zuwa. Kuma yaƙi ne akan 'yancin bil'adama da kuma dokokin aikin agaji na duniya. Ya zama dole ɓangarorin da ke rikicin su baiwa ƙungiyoyin agaji damar shiga inda suke buƙata na kan iyaka domin kai kayan agaji inda ake matuƙar buƙatarsa. Ya zama dole su saurari matsayin kwamitin sulhu na ba da damar shiga ko'ina domin kai kayan agaji da kuma kare lafiyar ma'aikata.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. To, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce mahalarta taron ƙasa da ƙasa da ya gudana a birnin Paris kan tallafawa al'ummar ƙasar ta Sudan da yaƙi ya ta gayyara sun yi alƙawarin bayar da fiye da euro biliyan 2. Jami'an kwastam a Senegal sun kama hodar Iblis ɗin da yawanta ya zarta ton guda yayin da ake ƙoƙarin yin fasakorinta a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Nauyin hodar Iblis ɗin da aka ƙwace a ranar Lahadin da ta gabata a garin Kidira ya kai kilogram 1,137.6, yayin da aka kiyasta darajarta ta haura dala miliyan 145, kwatankwacin sefa biliyan 90. Kamun hodar Iblis ɗin dai shine irinsa mafi girma da jami'an kwastam na Senegal suka taɓa yi akan hanyar tudu. Isra'ila ta sha alwashin mayar da martani akan Iran bayan harin ramuwar gayyar da ta kai mata a makon da ya gabata. Babban hafsan sojin ƙasar ta Isra'ila Herzi Halevi ne ya shaidawa dakarun sojin ƙasar hakan, yana mai cewa babu gudu ba ja da baya kan aniyar tasu. Ga rahoton Abdulkadir Halarkiyawa.
Halevi ya bayyana haka ne yayin da Majalisar Kolin Gwamnatin Isra'ila ke muhawara kan yadda za ta mayar da martani ga harin da Iran ta kai mata. Sai dai a martanin Iran ɗin ta ce ba burinta ne ci gaba da faɗaɗa yaƙin ba, amma dai duk ƙasar da ta lakuci hancinta za ta ƙaddamar mata. Dama dai a jiya Litinin ne likitocin Falasɗinu suka gano wani makeken kabari a asibitin Al-Shifa da ke Gaza, wadda a baya-bayan nan sojojin Isra'ila suka haƙa. Yanzu haka dai likitocin sun tabbatar da gano gawarwakin mutum 10 daga katon kabarin, yayin da wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ke nuni da cewa kimanin kashi 90 cikin 100 na gine-gine kusan 4,000 da ke kan iyakar yankin gabashin Gaza an ruguza su.
To, wani labarin, Isra'ilar ta ci gaba da kai hare-hare a zirin Gaza da zummar cimma burinta na murkushe mayaƙan Hamas, a daidai lokacin da ƙasashen duniya suka zira idanu suna dakon ganin irin matakin da za ta ɗauka kan jerin hararen da Iran ta kai mata a ƙarshen mako, lamarin da ya haifar da fargaba kan faɗaɗar rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Makamai masu linzami sama da 300 Iran ta harbawa Isra'ila, hari na farko da ta kai wa da daddiyar abokiyar gabarta na kai tsaye, matakin da ta ce martani ne kan farmakin da Isra'ilar ta kai wa ofishin jakadancinta da ke Siriya tare da kashe mata sojoji a ranar 1 ga watan Afrilun da muke. Wani babban jami'i a baitulmalin Amurka ya ce taron masu ruwa da tsaki na Bankin Duniya da asusun bada lamuni na IMF da zai gudana a cikin wannan mako a Washington zai mayar da hankali wajen tattaunawa kan makomar kadarorin Rasha da ƙasashen Turai da Amurkan suka ƙwace. Ana sa ran mahalarta taron a Washington su cimma matsaya kan ko za a miƙa wa Ukraine kadarorin na Rasha a matsayin tallafi. Taron na IMF da Bankin Duniya zai kuma mayar da hankali kan sauran muhimman lamura, ciki har da tasirin harin da Iran ta kai wa Isra'ila. To, idan muka sake komawa Najeriya, hukumomi daga matakin jiha da ƙasa baki ɗaya na ɗaukar matakai daban-daban wajen samar da wato zaman lafiya a jihar Zamfara. To sai dai har ya zuwa wannan lokaci ba a kai ga cimma biyan buƙatar ba. Dan majalisar dattawan da ke wakiltar jihar ta Zamfara ta Tsakiya, wato Ikira Aliyu Bilbis, ya ziyarci ofishinmu da ke Lagos, inda Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shi akan halin da ake ciki, kamar yadda za a saurara.
Sanata Ikra Aliyu Bilbis, muna maka maraba da zuwa RFI Hausa.
To, Malam Bashir, ina godiya.
Distinguished Sanata, mutane za su so su ji halin da jihar Zamfara take ciki a wannan lokaci dangane da wannan matsala ta 'yan bindiga.
To, Malam Bashir, muna ya fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata matsala ce wadda ta azabi kowa, ta damu kowa, duk wanda ke jihar Zamfara da kuma sauran jihohi, kai da ma Najeriya gaba ɗaya. Abubuwan da ke faruwa, musamman abin da shafi wannan jihar tawa, gaskiya abin takaici ne, abin damuwa ne ga duk wani mai imani ko kuma wanda ke tausaya ma ɗan adam. Domin matsala ce wadda ta shafi kowace lokacin gaman da muke da ita a lokacin gaman nan 14 a jihar Zamfara. Babu inda babu wannan matsala. Mu a gwamnatin mu ta PDP, bisa ga jagorancin shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, mun zo ne da kyakkyawan manufa. Musamman babu wani abin da ya damun mu illa mu ga cewa jihar Zamfara ta samu zaman lafiya.
To kuwa san jihar Zamfara jiha ce ta manoma da makiyaya da sana'ar kasuwanci. Wannan rikici ya talauta mutane, ya sa mutane sun bar gidajensu da ƙauyukansu, duk an tattaru a birane, wasu ma ba sa cikin jihar Zamfara.
Wallahi Malam Bashir, abin da ka faɗi gaskiya ne. Watan akwai damuwa, magana ta fi sabilillahi. Kuma ba wani abu ya kawo haka ba, kamar nake cewa an zalunci mutane, musamman mutanen da ke ƙauyuka. An talauta su, an kore su, an ci mutuncinsu, an tozarta su da su da iyalansu, an kore su, an ci mutuncinsu, an tozarta su da su da iyalansu, an kore su masauki wurin da suka saba wanda aka haife su. Kuma inda za ka diba, inda za mu koma a tarihi, duk wa'annan jihohi da suke kusa da mu babu inda ta kai jihar Zamfara manoma kuma da abin noma kuma da kyakkyawan ƙasa. Watan abu ne ya riga ya lalace, an bar shi ya lalace tun asalin asali. A iya tunani na, Malam Bashir, shine yan ta'addan nan kusan in ce sun kashe kashe uku. Abin da ke nufi nan shine, watan kashi na farko akwai wanda su dama asalinsu barayi ne. Dama su kawai sana'a su sata, sata shanu da sauransu. Na biyu shi shine wasu suna tunanin kamar ko an kuntata musu a wuraren da suke, ya Allah ko daga ko kuma su ya su suna ganin sun kuntata musu, sun shiga cikin wannan yanayi. Na ukun shi, Malam Bashir, wanda shi ya himuni, wanda a halin da ake ciki yanzu shine abun damu, shine abun takaici, Malam Bashir, shine kawai magana a mai da shi ta kasuwanci. Yan ta'addan nan sun fahimci cewa kawai abun kasuwanci ne. Za ka ga ma yara ne yan ƙanana, an san su, an san inda suke, an san kakanninsu, an san rugagensu, an san inda suke wannan abu a ɗin, Malam Bashir.
Gwamnatocin Zamfara guda biyu da suka wuce sun yi sulhu da wasu daga cikin waɗannan 'yan bindiga, amma babu abin da ya sauya. Wannan gwamnati ta ku ta PDP a jihar Zamfara tun farko ta ce dama ita ba za ta yi sulhu ba. Menene matsayin kakan wannan?
Babu yaudara, babu ƙarya. Ba mu zo don mu yaudari wani ba ko kuma don mu gaya wani ƙarya. Muna nan ba za mu sulhu ba, domin ba mutane ne wanda aka zo kai sulhu da su ba.
Sanata Ikra Aliyu Bilbis, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Na gode ƙwarai, Malam Bashir.
RFI.